أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin dubura, ma'ana ta kashi kenan. Ga abin da Sha Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadirin, mujalladi na farko, shafi na 121, babu dali, babu da yake magana akan harfin dali, yake cewa ita ta kashi a cikin mafarki ana fassara ta da miji ko dukiya. Duk wanda ya ga ta kashinsa ta toshe, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa rasuwa zai yi. Ko kuma a ce a'a, shi ta kashi wani namiji ne ƙasƙancacce za a haɗu da shi. Kai ya danganta da yanayin yanda wasu suke ganin namiji, a wasu suke ganin mafarkin ta kashi, wasu suka ce a'a, wannan kawai ganga ce za a samu wadda take abin haramtawa a buga ta a cikin mutane. Wasu suka ce a wani namiji ne mai ɓoye sirrorinsa. Ya danganta, mafarkin ta kashi yana da fassara sama da 30. Sai dai a ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV. Ƙila mai yiwuwa lambobin da muke sa a editing, ƙila in kai mafarkin ya danganta da yanayin shekarunka, ɗabi'a, al'ada, addini, a iya bambancewa yanda ya kamata a gaya ma, ko ya zama alkhairi ko sharri. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.